Your breakfast is ready. Idanunsa ya buɗe a hankali ya kalle ta, sai kuma ya ɗauke idanunsa tare da kawar da abin da yake ransa. Tebul ɗin ya tsira wa idanu kafin da sauri ya kalli Ummu Aiman tare da faɗin, "Ummu, me wannan? Ni fa ba wannan ba." Ya faɗa yana madaidaita fuska tare da langwaɓar da kansa gefe guda, alamar shi ba a yi masa daidai ba. Idanunta ta ɗauke daga gare sa bayan ta yi masa wani irin kallo, sai kuma ta ce, "Abin da za ka ci yau kenan. Na tsara maka timetable na duk abincin da za ka ci, breakfast, lunch, dinner. Bayan su duk abin da aka baka ban yarda ka ci ba." Ware idanunsa ya yi sosai kamar ba zai magana ba, sai kuma ya yi baya yana faɗin, "Gaskiya ni ba zan iya cin wannan abun ba. Menene wannan abun a duƙunƙune kuma?" Sosai abin ba ƙaramin mamaki ya bata ba, musamman yadda ta ga yana narke fuska. Hakan ya tabbatar mata da gaskiyar abin da zuciyarsa yake faɗa. Tana jin yadda yake mita, ta yi masa banza. Haka ta bashi tauna ɗaya ya yi, ya ce shi fa sam ba zai ci ba. Sai ma motsa fuska ya yi tare da miƙewa tsaye yana faɗin, "Ummu, wannan ai a ciki zai tsaya kawai." Ya faɗa yana shigewa cikin part ɗinsa. Kai tsaye kuma bayi ya wuce ya ɗaura alwala. Jin ana kiran sallah azuhur. Bayan ya fito ne ya samu Ummu zaune da Julde tana ba ta abinci. Daga kallo ɗaya ya yi musu bai sake ba, ya nufi ƙofar baya. Kai tsaye ya shige masallaci. Julde ta ɗan kwaɓa fuska tare da faɗin, "Ummu, to baya magana ne wai shi?" Ta faɗa tana shagwaɓa fuska kamar za ta yi kuka. Murmushi kawai Ummu ta yi domin ta daɗe da fahimtar Julde matan nan ne masu surutu. Gashi kuma Ubangiji na neman haɗa ta da muskilin miji wanda gane masa sai addu'a. Fresh milk ta bata tana faɗin, "Yana magana mana, baki ji muna hira da shi ba?" Raurau haka idanunta suka kawo ruwa kafin ta tura baki gaba ta ce, "Ummu, to ni me na yi masa baya yi mun? Ko don ya ga bana gani ne? Allah Ummu, yanzu ji nake dama idanuna zai buɗe na ga Bullawo. Na san ba wani kyau ne da shi ba." Wani irin murmushi Ummu Aiman ta yi kafin ta ɗaga idanunta a sanyaye ta kalla bakin ƙofa. Haɗa ido suka yi da Abu Malik wanda yake tsaye jingine da ƙofa, ya haɗa hannayensa waje guda. Kallon yadda ya haɗa fuska ta yi waje guda kafin ta ɗauke idanunta tana danne dariyar da ke shirin ƙwace mata. Ta ce, "Eh, gaskiya bai cika wani kyau ba. Gashi nan da manyan idanu da gashi har wuya kamar wani buzu, sai tsayi da faɗi kamar basamude. Kai, abin dai sai wanda ya gani." Ummu Aiman ta faɗa tana sakin wata lafiyayyar dariya mai ban sha'awa. Abu Malik kam cika ya yi fam, sai bakin yarinyar da ya tsira wa idanu. Ko yawu ba ta haɗiyewa sai ɗan banzan surutu kamar aku. Julde da ke sauraron abin da Ummu Aiman take faɗa ne ya sa ta karyar da wuya ta ce, "Ayya, kenan shi yasa baya magana. Ummu, ki ce yana kula ni mana." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Daga bayan suka ji an ce, "Ni zan kula ki idan shi ya ƙi, har labarai zan dinga baki ai." Washe baki ta yi, fararen haƙoranta suka bayyana, har wani haske suke fiddawa kafin ta ce, "La, yayan ranan nan ko Ummu, shi kam yana da kirki." Da mamaki Ummu Aiman ta juya tana kallon Adams.
Menene ya sanya masu tsaron flat ɗin Abu Malik suka bar shi ya shigo?
Idanunta ta ɗauke daga kallon Adams, kana ta miƙe tsaye tare da shigewa ɗakin da Julde take kwana. Ta yi hakan ne kuma domin ta haɗa wa Julde ruwan wanka. Dalilin kuma hakan zai sanya ta janye ta daga wajen Adams. Da idanu kawai Abu Malik yake kallon ɗan uwansa Adams da ita kanta Julde. Mamaki ya kama sa ganin yadda Adams ɗin yake ta jan Julde da surutu. Hakan ne ya ji zuciyarsa babu daɗi, ransa ya ɓaci. Ga wani mugun haushin yarinyar da ya cika masa zuciya. Maimakon ya shigo, sai kawai ya fice tare da nufar lambu. Adams kam duk abin nan da Abu Malik ya yi yana sane da shi. Yana son ya fahimci menene alaƙarsa da yarinyar, amma ya kasa fahimtar hakan. Saboda yadda fuskar Abu Malik take a ɗaure, hakan ya sa bai fahimci komai ba. Gyara zama ya yi, idanunsa a kan Julde ya ce, "Menene sunanki 'yar kyakkyawa?" Shiru ta yi sai kuma ta ce, "Na ji ƙamshin turaren Bullawo, shi ne ya shigo?" Ta faɗa tana narkar da fuska. Da rashin fahimta ya ce, "Bullawo, waye haka kuma?"
Cikin siririyar muryarta ta ce, "Ummu ta ce sunansa Jalaluddin, amma ana ce masa Abu Malik, to shi ne Bullawo." Shiru ya yi yana nazari kafin ya ɗan cije bakinsa ya ce, "Na gane, ba shi ba ne, ƙamshin turare na kika ji." Girgiza kai ta yi, idanunta na kawo ruwa ta ce, "Allah shi ne, ga shi nan na ji zuciyata yana harbawa, kuma sai ya zo wajen kawai nake jin hakan." Ta faɗa idanunta cike da hawaye. Wani abu mai ɗaci Adams ya haɗiye domin jiya kawai da ya ga yarinyar ta yi wa zuciyarsa mugun kamu. Da ƙyar ya iya bacci, da ya rufe idanunsa ita yake kallo. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin, "Ok, amma kina son idanunki su buɗe ko?" Da sauri ta ɗaga kai ta ce, "Eh, ko don na ga Bullawo ai." Jinjina kai yayi ya ce, "Ok, zan wa Ummu Aiman magana, za a fita da ke waje, a yi miki aiki, idanunki su buɗe." Wani daɗi ne ya lulluɓe zuciyar Julde wanda ya sanya ta yi ɗan tsalle a saman kujera. Hakan ya sa nonuwanta juyawa wanda suke a tsaitsaye ƙyam. Cikin farin ciki ta ce, "Don Allah da gaske kake? Idanuna zai buɗe?" Murmushi ya yi mai sauti domin komai na Julde burge shi suke yi kafin ya ce, "Eh mana, amma ki yi min alƙawari." Da sauri ta ɗaga kanta ta ce, "Na yi maka Allah tunda idanuna za su buɗe." Ɗan juyawa ya yi sai kuma ya sauke numfashin ganin babu kowa ne ya sa shi faɗin, "Ki min alƙawarin ba za ki taɓa auren Bullawo ɗinki ba. Ki min alƙawarin ba za ki taɓa son sa ba." Shiru ta yi, a zahiri ta san kalmar aure kuma ta san daman ai Bullawo ɗinta ba zai ce zai aure ta ba. Sannan ba ta san soyayya ba, tana ji dai a baki. Ya take, ya daɗinta take, duk ba ta sani ba. Ganin ta yi shiru ya sa Adams faɗin, "Ko ba ki son idanun naki ya buɗe ki fara gani kamar kowa ne, Beauty?" A sanyaye ta ce, "A'a, kuma na maka alƙawari." Wata lafiyayyar zuciya Adams ya sauke, yana jin wani daɗi na ratsa masa zuciya. Kafin ya ɗan ware idanunsa ya ce, "Ok, yaya sunanki? Ni ma gaya min tunda Ummu Aiman ta faɗa miki nawa ko?" Ji ta jikinta duk ya yi sanyi ba tare da sanin dalilin faruwar hakan ba. Ta ce, "Hauwa'u Julde." Lumshe idanunsa ya yi yana jin daɗin sunan na yi masa yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ummu Aiman ce ta fito fuska a sake ta ce, "Zo daughter ki yi wanka, ki sallah, ki kwanta ki huta." Hannu Julde ta miƙa wa Ummu Aiman, haka ta miƙar da ita suka nufi ciki. Gyara zama Adams ya yi domin ya ɗauki alwashin ba zai bar gurin nan ba sai an faɗa masa matsayin Julde a masarauta. A hankali yake tafiya cike da nutsuwa da kamewa, ga wata haiba da kwarjini da ya mamaye ilahirin saman fuskarsa. Yana tafe yana sauke numfashi tare da ajiyar zuciya. A jejjere yana jin ransa na ƙara ɓaci, ga kuma gudun da zuciyarsa ta ƙara. A haka ya isa haɗaɗɗen lambun nasa mai ɗauke da shukoki da furanni daban-daban. Ga kukan wasu tsuntsayen da ke tashi. A hankali yake saukar da nutsuwa kuma a zuciya. Kusa da ƙoramar da ke gudana a wajen ya ƙarasa tare da zama a wajen. Wata doguwar kujera ta hutawa ya zauna. Jikin kujerar ya bi ya ɗan kishingiɗa yana sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanunsa. A hankali kuma ya zura ƙafafunsa cikin ƙoramar ya shiga wasa da ƙafafun nasa. Yana jin daɗin sanyin ruwan na yi masa daɗi. Wayarsa da ke aljihu ce ta fara ƙara. Yana ji amma bai ko motsa ba. Sai da aka yi wajen 5 missed call kafin ya zaro haɗaɗɗiyar wayar tasa. Ganin sunan Salima ya sa ya ansa call ɗin tare da sawa a speaker. Daga can ɓangaren kuwa, Salima ce zaune a cikin mota. Dawowarta daga makaranta kenan, har za ta shiga ciki sai kuma ta tsaya tare da ɗaukan waya ta kira Abu Malik. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ji ya ɗaga kiran, kafin a hankali cikin ƙasa da murya yadda ba za ta dame sa ba ta ce, "Fatan zaki yana cikin ƙoshin lafiya." Ta faɗa tana ƙara gyara zama. Sanin ba lallai ya yi magana ba ne ya sa ta faɗin, "Zaki, don Allah dukkan abin da zai fito a hannun Momi kada ka ci, ko ruwa ta baka kada ka sha." Ta faɗa cikin raunin murya. Abu Malik da ke sauraron ta ya ɗan gyara kwanciyarsa yana ware idanunsa tare da saukar da idanunsa a saman nunannun gwaiba wacce suka yi manya gwanin sha'awa. Kafin ya fito da harshensa ya shiga tauna leɓɓansa tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Uhum."
Ya faɗa cikin wani murya domin tun ɗazu yake jin jikinsa duk ya yi sanyi. Jin uhum ɗin da ya ce ne ya sa Salimat fahimtar cewa ƙarin bayani yake so. Cikin nutsuwa da kuma daddaɗan kalami ta ce, "Ba na tunanin komai Zaki, kowa da kalar zuciyarsa. Momi mahaifiyata ce, amma kwanan nan na fahimci wasu munanan abu a tare da ita. To don Allah ka taya ni tsiratar da rayuwarka. Idan ka yi hakan za ka taimake ni ƙwarai wajen ganin na yi aikina ba tare da wani matsala ta faru ba. A yanzu ba ni da shaidar da zan nuna maka, amma tabbas ina zargin mahaifiyata akan abubuwan da suke faruwa a cikin masarauta. Don Allah Zaki, daga nan har abada kada ka sake ba wa Momi dama a kanka, kada ka sakar mata fuskar da za ta baka wani abu ta ce ka ci." Ta ƙara maganar muryar tana rawa kamar za ta yi kuka. Tunda ta fara maganar yake sauraron ta, yake kuma fahimtar kalaman nata. Amma ta yaya Momi za ta cutar da shi bayan tana ba shi maganin damuwa a lokacin da zuciyarsa take masa ciwo? Wannan maganar ma ta sanya ya ji yana ƙaunar zuwa wajen Momin ya ji idan zai samu abin da take basa. Jin ya yi shiru ne kamar baya fahimta ya sa Salimat faɗin, "Please Zaki, saboda Allah ba don ni ba." Ganin tana shirin sauya masa lissafi ya sa a ɗan kasalance ya buɗe baki ya ce, "Okay." Ya faɗi hakan yana kashe kiran nata kafin a hankali ya miƙe jin ana sallar la'asar. Ko ɓangarensa bai koma ba, ya nufi masallaci. Umma Aiman ce ta kalli Adams ta ce, "Me ka ce?" Ta faɗa kamar bata fahimci maganar tasa ba. Bai damu ba domin shi ke nema a wajenta, don haka ya gyara zama ya ce, "Wace ce wannan Julde? Menene haɗinta da masarauta?" Murmushi Umma Aiman ta yi ta ce, "Ba kowa ba ce ita ɗin face sabuwar hadima wacce ake sanya ran za ta zama amintacciyar hadimar sabon king." Jinjina kai ya yi cike da gamsuwa kafin ya ce, "Zan 'yantar da ita domin na ji kamar ina son ta Umma Aiman, kuma zan fita da ita waje domin a gyara mata idanunta." Kallonsa kawai Umma Aiman ta yi tana miƙewa tsaye ta ce, "To babu matsala, za mu yi magana da mai babban ɗaki. Batun 'yantar da ita kuma baka da wannan damar. Aremo Adams Tunde Muhammad Jalaluddin." Ta faɗi hakan tana shigewa bayin da Julde tana zuwa ta same ta har bacci ya ɗauke ta. Abu Malik kam bai dawo cikin flat ɗin ba sai bayan sallar isha'i, domin daga lambun nasa gidan gonarsa ya shige. Yana dawowa wanka ya yi ya shirya cikin wasu maroon ɗin kaya masu kyau ƙanana. Kana ya ja sweet ya rungume. Washe gari da yamma a can bayan masarauta cikin wani ƙaramin ɗaki wanda ciyayi ya lulluɓe, wata mata ce akan wata magidanciyar mace wacce ta cure jikinta waje guda. Jikin nata sai ɓari yake kafin a hankali ta buɗe baki ta ce, "Ban sani ba, ban san inda take ba, ba ni da labarin komai a kai, ki yarda da ni." Dariya matar da ke kanta ta yi kafin cikin fusata ta ɗaga hannu ta shararawa mai maganar mari tare da sa ƙafa ta danne mata ciki da ƙarfi kuma ta ce, "Ba za ki faɗa ba? Munafuka, ƙarya kike, babu wanda King Tunde Muhammad Jalal yake bashi amana yake faɗa masa sirrinsa kamar ki. Tabbas a wannan karan idan kika yi gardama ba iyakar ran King Tunde Muhammad zan tsaya ba, zan taɓa abu mafi soyuwa a ranki, zan nakasa jikinki kuma na kawar da shi daga duniyar baki ɗaya. Wallahi billahi idan baki faɗa min inda taswirar masarautar nan take ba, za ki yi mamakin abin da zan aikata wa Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." A gigice matar ta riƙe ƙafar mai maganar tana faɗin, "Duk abin da za ki aikata kada ki taɓa Zaki. Bai san komai ba, za ki ladama idan kika ce a wannan karan za ki ƙara cutar da shi. Ki rabu da Zaki, ki rabu da King Tunde Muhammad Jalal. Duk abin da za ki, ki tsaya a iya kaina." Ta faɗa tana sakin kuka tare da ƙara riƙe ƙafar matar. Wata dariya matar ta yi tana gyara tsayuwarta kafin ta ce, "Au, ashe fa baki da labari ko? Yanzu wajen kwana 30 da rasuwar King Tunde Muhammad Jalal kenan. Kin ga Jalaluddin kawai ya rage min idan har baki faɗa min inda zan samu taswirar da za a iya fita da kaya a cikin masarauta ba, ba tare da kowa ya gani ba." Cikin kaɗuwa da tashin hankali matar ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina ya rasu? Kin kashe min miji?"
Katse ta dai da faɗin, ba ki ga komai ba, ki zauna, kada ki faɗa min inda taswirar take. Zuwa gobe za ki samu labarin mutuwar ɗanki. A gigice matar ta ɗaga idanunta, kana da ƙarfi ta ce, zanen taswirar yana ƙirjin Jalalu. Ƙirjin Jalaluddin? Wata iriyar juyawa matar ta yi tare da sauke idanunta akan wacce take gabanta ta ce, "What? Zanen taswirar masarauta a ƙirjin Abu Malik? Ta yaya hakan zai faru? Lalle kun yi amfani da iliminku kun nuna min cewa ban iya komai ba, amma a wannan karin zan nuna muku cewa ban fito ba sai da na shirya. Tabbas za ku gane cewa ni murucin kan dutse ce." Ta ƙara maganar tana sakin wani shu'umi mai ɗauke da zallar mugunta haɗi da mugun nufi. A hankali kuma ta ja baya tare da neman wajen zama, ta zauna saman kujerar cikin natsuwa da izza ta ce, "Lalle kun raina ni, kuna da tabbacin cewa akwai mai farautar zanen taswirar nan. Wannan dalilin ya sanya kuka rasa inda za ku zana taswirar sai jikin Abu Malik. Well done, wannan kyakkyawan aiki ne. Waye mai wannan tunanin tsakanin ku ukun nan?" Shiru ta yi tana kallon idanun matar da ke gabanta, wacce har zuwa lokacin bata daina kuka ba saboda tashin hankalin da take ciki. Ga mutuwar King Tunde Muhammad Jalal da ta riske ta a yanzu, ta yi mugun gigita mata lissafi. Hakan yasa take kuka bil haƙƙi da dukkan zuciyarta. Ta yi baƙi ta rame saboda rashin cin abinci wanda ba ta samun isasshe ta sanya a cikinta. Miƙewa matar ta yi tana gyara kyakkyawar suturar da ke jikinta. Cikin isarta ta ce, "Anyway, kin taimaki rayuwar ɗanki da kuma kanki gaba ɗaya. Kuma idan ina da rai da lafiya, wallahi sai na ga ƙarshen Abu Malik. Na miki wannan alƙawarin." A gigice ko Ramana, wacce kanta yake a ƙasa, ta ɗaga idanunta cikin sabon tashin hankalin da ya shige ta. Take bin matar da kallo kafin a hankali ta sauke ajiyar zuciya, cikin ranta take faɗin, Rashin sani ya fi dare duhu. Ina mai tabbatar miki da cewa duk ranar da kika yi gigin taɓa zaki da niyyar samun zanen taswirar nan, ina mai tabbatar miki sai dai wata ba ke ba. Duk yadda kike tunanin masarauta ta wuce haka. Tsananin tsaro da kuma kariyarta ba za su taɓa bari ki samu abin da kike so ba. Wannan dalilin ya sanya komai na masarauta a shirye yake. Ko da kin kashe Abu Malik kin yi banza, domin ba iya jikinsa kaɗai wannan zanen taswiran take ba.